Kamfanin siminti na Dangote da ke Najeriya ya ce tun a shekarar 2002 ne ya mallaki hannayen jarin kamfanin siminti na Obajana da ke jihar Kogi, wanda a wancan lokaci bayan rajista da gwamnatin jihar ce ta yi wa kamfanin, ba ta fara aiwatar da komai da sunan kafa kamfanin da gudanar da harkar siminti gadan-gadan ba. Kamfanin na Dangote ya ce jari ya zuba a kamfanin siminti na Obajana kuma ya bi dukkan ƙa'idoji kafin ya fara harkar siminti a jihar. Kamfanin dai ya mayar da martani ne ga gwamnatin jihar Kogi wadda ta rufe kamfanin simintin bisa zargin cewa bai bi ƙa'ida wajen mallakar hannayen jarinsa ba. A cewar kamfanin Dangote, ya ci gaba da sauke dukkanin wani wajibi da ke wuyansa, kama daga biyan haraji na biliyoyin naira zuwa kyautata al'ummomi da ke kewaye da shi. Alhaji Sada Ladan Baki shi ne babban darakta a kamfanin Dangote, ya shaidawa BBC cewa gayyatar su aka yi kan su je su sanya jari a kamfanin siminti na Obajana kuma suka sanya. Ya ce mu ba mu sayi kowane kamfani ba, an gayyace mu ne mu sanya jari a kamfanin siminti na Obajana, kuma muka yi hakan, sannan duk wasu ƙa'idoji da ya kamata mu cika mun cika. Baya ga kiyaye dukkanin wasu sharuɗa na zuba jari a kamfanin, amma ba mu san mai ya faru ba, mahukunta a jihar Kogi suka ɗauki matakin rufe kamfanin, wai saboda zargin cewa mun yi almundahana wajen mallakar hannun jarin kamfanin simintin. Alhaji Sada Ladan Baki ya ce tun daga lokacin da gwamnatin Yahaya Bello ya hau mulki kawo yanzu mun biya haraji da kuɗinsu da wasu abubuwa da ya kai naira biliyan 16. Ya ce ai ba a fito na faɗa ba. Tun a makon jiya ne Majalisar Dokokin Jihar Kogi ta ɗauki matakin rufe kamfanin bisa zargin iƙirarin cewa ta samu ƙorafi daga wasu al'ummomin jihar waɗanda ke zargin cewa kamfanin Dangote bai bi ƙa'ida ba wajen mallakar hannayen jarin kamfanin simintin Obajana ba, kuma wannan ne ya sa mahukunta a jihar suka ce sai kamfanin ya nuna shaida. Gwamnatin jihar dai ta bakin sakataren yaɗa labaranta Muhammad Onugu ta ce abin da take yi shine cikin shekaru 5 da suka wuce shine ƙoƙarin ganawa da kamfanin Dangote na kafa kwamitoci daban-daban da suka duba hanyar da aka bi ta shari'a wajen mallakawa kamfanin Dangote ragowar kaso 10 cikin 100 na hannun jarin kamfanin siminti da ke hannun gwamnatin jihar Kogi, amma hakan bai yiwu ba. Ya ce a duk lokacin da aka zauna sai kamfanin Dangote ya ce zai kawo takardunsa, amma shiru har a kai ga lokacin da Majalisar Dokokin Jihar ta ɗauki matakin rufe kamfanin simintin. Matakin da Majalisar Dokokin Jihar Kogi na ba da umarnin rufe kamfanin simintin Dangoten ya haddasa yamutsi a kamfanin saboda wasu rahotanni sun nuna cewa an samu wasu da suka jikkata. A yanzu haka dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta shiga tsakani da nufin sasanta ɓangarorin biyu. Tushe BBC Hausa Jarida Rediyo. Wannan labari ya zo a ranar 13 ga watan 10 shekara ta 2022, wato jiya kenan. Lokacin da muka mallaki kamfanin na siminti na Obajana, Yahaya Bello yana bacci, in ji kamfanin Dangote. Rukunin kamfanin Dangote ya shaida wa duniya cewa lokacin da Alhaji Aliko Dangote, attajirin nahiyar Afirka, ya mallaki kamfanin siminti na Obajana a jihar Kogi, gwamnatin jihar Yahaya Bello yana bacci. Ɗaya daga cikin manyan shugabannin rukunin kamfanonin Dangote na Najeriya, Alhaji Sada Ladan Banki, shi ne ya shaidawa manema labarai hakan a wata hira da ya gudana da manema labarai a jihar Legas, inda ya ce tun a shekarar 2002 kamfanin na Dangote ya samar da kamfanin na Obajana. Alhaji Sada Ladan ya ƙaryata rahotannin cewar jihar Kogi tana da hannun jari a kamfanin na siminti na Obajana.
Ya nemi 'yan Najeriya su yi watsi da raɗe-raɗin da gwamnatin ta Kogi take yi game da kamfanin.